Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon, inda za mu sada ku da tauraruwa Malama Baturiya daga garin Dungurawa, inda za mu ji batutuwa kama da daga lokacin da yadda ta yi karatu, yadda take gudanar da harkokin gida da kuma faɗi tashin da ta yi a rayuwa. Da fatan za mu amfana da abubuwan da za mu ci cikin shirin. Ku kasance da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya muna farin cikin kasancewa da ke cikin shirin Tauraruwa.
Ni ma na gode.
Da farko, kamar yadda muka saba cikin shirin, kan so mu ji cikakken tarihin tauraruwar.
To alhamdulillah, ni dai suna na Baturiya Abba. An haife ni a unguwar Yola ta cikin birni a cikin shekara ta 1958. Na yi karatu a makarantar Gwarzo Primary School har zuwa aji 7. Daga baya kuma sai na tafi makarantar horon malamai mata ta Gwauron Dutse ne shekara 4. To bayan na gama teaching practice kuma shine sai aka yi min aure, ban ƙarasa ba.
Ya daga lokacin nan kuma da bayan aure kuma fa, yara da kuma iyali?
To alhamdulillah, yanzu dai ina da 'ya'ya 10. Kuma bayan an yi min aure, da muna zaune a Ɗanbatta, ina sana'ar ɗinki. To daga baya sai mai gidana ya samu damar tafiya ƙarin karatu. Sai ya damo da mu nan, tunda nan ne mahaifarsu. To lokacin da na dawo nan sai na ci gaba da yin sana'ar ɗinkin nan. To kuma sai ya kasance gidana ana tara yara suna zuwa, maza da mata. To daga nan sai na fuskanci cewa yaran suna da ɗan ƙarancin karatun addini. Sai na ɗan soma jan hankalinsu, ina ɗan koya musu karatun Arabiya dai haka. Karatun Ƙur'ani kenan ko da ɗan faɗakarwa dai akan yanayin dai yanda za su ɗan yi ibada. To tafe-tafe muna yin wannan, sai gwamnati ta nemi cewar za a buɗe ajujuwan yaƙi da jahilci na mata.
A lokacin ka dawo Dungurawa kenan?
Ina nan a nan Dungura aka yi wannan. To shine shi mai gari sai ya tuntuɓi mai gidana cewar tunda ina da sha'awar koya wa yara ko zan yi wannan aiki na yaƙi da jahilci, sai ya amince cewar zan yi. To daga nan sai na fara da hukumar yaƙi da jahilci, ina koyar da mata a gida. To bayan kuma wannan muna tafe-tafe, kun san yadda aikin yaƙi da jahilci yake, ba ko da yaushe ake yi ba. Ana ɗan yi ne a tsaya, a yi a tsaya. To da aka daina kuma shine sai wannan ita Women Development Officer ta Dawaki a cikin lokacin gwamnatin Shekarau kenan. Shine sai ta nemi cewar mata na karkara su ɗan kafa ƙungiyoyi, za a ba da jari. Shine sai muka kafa ƙungiyar masu man ƙuli-ƙuli, tunda a lokacin da aka ce a kafa ƙungiyar na yawanci duk masu man ƙuli-ƙuli su suka fi yawa a cikin dai waɗanda muke hulɗa da su. Muka kafa ta da mutum 30, aka yi mana rajista, tunda yanzu haka muna da rajistar ma hannu. To daga baya ta ce an ce ƙungiyoyin nan mutum 30 sun yi yawa, mu kasa su su zama goma goma. To sai muka raba muka zama guda ɗaya tana da guda ɗaya, guda ɗaya ta masu, guda biyu na masu man ƙuli-ƙuli, sai muka ƙara guda ɗaya kuma biyu suka zama na masu ɗinkin keke, tunda muna da yara masu ɗinkin keke da yawa. To tafe-tafe dai ana za a bamu jari, ba a bamu jari ba, sai ta zo sai ta ce za a fara koya mana karatun addini. Muna taruwa a gidan mai gari ana koya mana karatun addini a lokacin da ya bamu da yawa. 30 ɗin nan dai da muka fara, sai 10 da muka shigo da su muka zama 40. Da su mukan ɗan yi karatu. Wata ran a zo, amma malamar daga Dawaki aka kawo mana ita. Ana koya mana addini, karatun Ƙur'ani, ana koya karatun hadisi, ana koya fiƙihu, kamar shine ahalari ko da ƙawa'idi. To mu dai akan ƙawa'idin muke. To muna wannan karatu sai ya zamana kuma lokacin da za a yi zaɓe wancan tenuwa ta Kwankwaso, sai aka ce an bamu wani gini da ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Dawaki da ya gina nan bayan mu yake. Sai aka ce an bamu mu dawo nan mu dinga karatu a nan. To muna zaune muna karatu a nan, daga baya sai aka ce za a mai da gurin nan na karatun yaran mu, su za su dinga zuwa. Sai muka zama ba mu da wajen da za mu yi karatu. Na ce to ya za ku yi da mu, gashi kuma abin muna ganin ana samun ci gaba. To da wani yaro da yake zaune a Lafiya, ɗan garin nan ne, sai ya ce ga gidansa nan, tunda ba kowa a ciki mu zo mu dinga duk wasu harkoki na karatu da za mu. Ba wannan rumfa a lokacin da ya bamu gida. Sai ya bamu dama cewa duk wani taimako da muke so zai mana, mu gaya masa. Sai muka gaya masa cewa muna da yawa, ba zai yiwu mu shiga ɗakunan ba tun da ƙanana ne mu karatu. Sai ya sa aka yi mana wannan rumfa. Kuma har yanzu ma ƙofarsa a buɗe take, duk wani taimako da muke buƙata ya ce zai mana. To tafe-tafe muna karatunmu, karatun addini dai wanda muka faro shi muke yi. To ni ma ɗaliba ce ni kaina a makarantar nan. Akwai malaman mu, ina jin tana hanya, dan na gaya mata cewa za ku zo.
Sai na ga cewar abin ya yi mata yawa, ba zai yiwu ba tunda ana samun baƙin ɗalibai suna shigowa, ba zai yiwu a ce yawwa tana ɗaukan nauyin ƙanana da manya ba, tunda a yanzu muna da waɗanda suka kai izu 7, kuma duk daga Fatiha muka fara karatun nan.
Tana ɗaukan ɗaliban
A ɓangaren kuma hadisi muna da waɗanda suke kusan hadisi na wajen 100 da wani abu, tunda Majmu'ul Bahrain shi muke yi.
Kun yi tsawon wane lokaci ko kun ɗauka kamar tsawon wane lokaci ne daga lokacin ku fara zuwa yanzu?
Tun 2007 muka fara wannan karatu.
Shekara 2007.
Da 2007 a lokacin muka fara wannan karatu. Duk kuma ta hanyar ita Women Development Officer, tunda tana yawan zuwa ta bincike mu ta ga me muke ciki, kuma akwai lokacin da akan ɗan zo a ɗan yi wa'azi, a ɗan faɗakar da mata kan yanayin zamantakewa da mazaje, wannan haƙƙin maƙotaka, haƙƙin iyaye, duk ana zuwa ana faɗakar da mata akan wannan. To muna tafiya akan haka, rannan sai ta ce za a koya mana sana'ar ɗinki da saƙa. To ni dama na iya ɗinki, na ce zan iya ɗaukan nauyin ɗaliban da suke ɗinkin. Aka ba mu keke guda biyu. Malaman saƙa kuma sai suke zuwa daga Dawaki duk ranar Laraba da Alhamis, da kuma wacce take koya shirin dutse na yara haka da su sarƙa. Daga baya kuma akan ɗan samu lokaci sai a zo a koya mana yadda za a yi man shafawa, ko a koya mana yadda za a yi humra da turaren wuta da car wash, duk an koya mana a makarantar nan. Matanmu kuma da yawa duk suna yi a gidajensu. To muna tafe tafe kan wannan sana'ar, ranar sai ta ce da ni in zo makaranta da la'asar wajen ƙarfe 4 da wani abu za a yi baƙi. Na ce a yanzu wace mace zan je in tattaro a yanzu lokacin yamma? Sai ta ce ba damuwa, ni kaɗai ake son da ni, amma idan da kayan sana'ar mu waɗanda muka yi in taho da su. Sai na ɗauko kaya na zo, da na zo sai na ga baƙi, muka gaisa da su, suka ce to daga Isa Wali suke, wata ƙungiya ce da take ɗan tallafawa ci gaban mata na ƙauyuka, suna son su ga irin abubuwan da muke yi. Na gaya musu cewa muna karatun Ƙur'ani kuma muna sana'o'i. Suka ɗauki ɗan hotunan 'yan sana'o'in da muke da su, su ɗinkunan da ya mutanenmu suka yi, da su kayan saƙan da aka yi, da su yarurruka, duk na nuna musu. To bayan sun tafi kuma sai suka dawo, ita ce gashi sun ce suna son su ɗan yi miki interview su ji matsayin karatunki, suna son za su yi aiki da ku. Na ce to alhamdulillah. Daga baya kuma sai suka kira ni Dawaki, muka zauna da su Malama Fatima, aka ɗan yi min interview, suka gaya min irin abubuwan da suke son za su koya mana. Za su koya mana karatun addini, na ce daman wannan muna kai. To suka ce karatun boko fa, na ce gaskiya karatun boko sai idan har hukumar yaƙi da jahilci ta nemi za ta buɗe aji, to wannan shine muke, amma idan ba ita ta nemi za ta buɗe aji ba, ba ma koyar da shi ana. Sai ta ce to duk da haka su za su koya mana, za su koya mana kuma ilimin sanin haƙƙin ɗan adam. Suka ce za su yi aiki da malamai biyu. Na gaya musu muna da malamai, suka ce a'a, ba sa son su yi aiki da wanda ba a gari yake ba, sai dai wanda yake a gari.
Tunda shi ya fi kusa da jama'ar da suke buƙatar su za su.
Yawwa, duk sanda suke da buƙatar ganin mu za su gan mu. To da akwai Malama Halima, sai ta ce za ta yi. Sai na ce to ni kuma, sai suka ce in nemo wani daga cikin mata wanda ko zai iya yi. To kuma nan matsalar da muke da ita, wasu mazan ba sa yarda. Suna ganin kamar duk wannan yawa-yawan da muke kamar wani kamar ko ɓata lokaci ne. To sai na ce mata ni zan ɗauki, zan zama a matsayin ɗaya ɗalibar. Aka kira mu muka je Dawaki, aka ba mu training akan yadda za mu yi lesson note da kuma yadda za mu tafi da harkar karatun gabaki ɗaya. Muka fara karatu, ni ina koyar da lissafi da addini. Ita kuma Malama Halima tana koyar da Hausa da kuma civil education.
Ganin yadda kike da himmar son karatu da kuma ganin cewa mata sun sami ilimi ko kuma da mata da al'umma dai sun sami ilimi, ya aka taso ko kuma ya aka yi yarinta musamman a gida da kuma iyaye, yanda abubuwan da suka taimaka wajen gina irin tunanin nan da kuma sha'awar a ga an yi ilimi.
To alhamdulillah, ni daman a gida da na taso gidanmu kusan duk suna sana'ar ɗinki. Bayan nan kuma shi ma kamar aikin yaƙi da jahilcin nan mahaifiyarmu ta yi shi. Kuma kamar koyar da sana'ar duk suna kan yi, su ma suna yin sa. Tun daga nan na samu sha'awar cewa ni ma inda duk Allah ya kai ni in taimaka wa mata su samu su dogara da kansu.
A gida fa kamar ke tsakaninki da 'yan uwa haka da iyaye da zamantakewa, wane irin zamantakewa ko kuma mu'amala aka yi har yake baki sha'awa irin ganin cewa kuma tunanin ki nake son ki ga al'umma ta kasance?
Yanzu?
To alhamdulillah, ni gidanmu dai kusan mata uku ne a gidan. Amma ban san cewa wace ce mahaifiyata ba har sai da na mallaki hankalin kaina. Kin ga saboda haka akwai kyakkyawan zamantakewa. To kuma ya kasance gidanmu gida ne na mutane. Mahaifinmu ya riƙe 'ya'yan 'yan uwa wanda ba za ki ce ba 'ya'yan isa ba ne ba. Saboda haka wannan abin shi ya nuna min cewar kusan kowa ɗaya yake. Kuma duk inda kake ka taimaki wani. Abin da ya bani sha'awar cewa in yi wannan aiki.
Alhamdulillah. Waɗanne ƙalubale aka fuskanta a rayuwa?
To alhamdulillah, ba za a ce ba a fuskanci wani ƙalubale ba. Amma dai ni dai iya a tsawancin rayuwata sai a yanzu ne ma ta wannan aikin da na shiga na sa kaina shine ake ɗan samun ƙalubale. Tunda wani sa'in kin ga kamar Isa Wali za ta nemi a ce mu za su nemi su ce mu kai mata a cikin ɗalibai. To wani idan ka ce za ka tafi da matarsa sai ya ga kamar wani guri za ka kai ta wanda bai dace ba. Bayan mu gashi muna zuwa mu dawo lafiya lau, ba a taɓa ganin kuma wani canji a tare da mu ba. Sai kuma dai yanda kake kana koya wa matan sana'a, amma wasu suna da sha'awar yi ɗin ba su da halin yi saboda rashin jari. Amma alhamdulillah a yanzu muna da yaranmu da suke tallafa mana. Akwai ɗanmu Ahmad Atiku, ya tallafa wa mata kusan wajen mutum 30 da jari. Wanda kuma a yanzu ina ɗan bibiyar waɗanda aka ba jarin nan suna sana'o'insu, kamar masu sana'a ƙosai, masu sana'a awara da masu ɗan ƙulle-ƙulle na cikin gida. To bayan shi kuma akwai wani shi ma Ubala Musa, shi kuma ya tallafa mana shi ma da kuɗi 50,000 shigowar wannan Isa Walin.
Na'am.
Da ita muka samu muka sai ɗan janareta da za mu dinga liƙe leda, muka kuma sai ɗan wannan kuɓewar da kuka da muke amfani da su. A yanzu haka muna da ragowar jari wanda muke fatan in Allah ya kai mu da kaka, tunda nan mazan mu suna yin tumatir sosai. Wani sa'in sai dai su je su zubar da shi in yayi yawa. To kin ga a yanzu da aka nuna mana cewar ga yanda za mu sarrafa shi har ya daɗe, tunda wannan da muke da shi watansa 4. Za mu iya sarrafa shi, kin ga a bana an yi tsadar kayan miya. To da kamar a ce muna da shi, ai kin ga da alhamdulillah da mun yi kuɗi.
Alhamdulillah an yi samu gaskiya. Sai ta ɓangaren ƙalubalen da kika faɗa yanzu, ya kuke wajen tunkarar ko kuma shawo kan ƙalubalen nan?
To, a yanzu mu dai yanda muke ɗan abin da muke fata dai, yanzu yanda muka fara wannan sana'a muna yi a hankali a hankali, muke fatan Allah ya taimake mu mu samu jarin kanmu. Mu samu mu haɗa kanmu, in har muka haɗa kanmu wannan kuka da kuɓewar muna addu'a cewa Allah ya sa ta zama ita ce za ta zama abin da za mu dogara da ita, mu samu mu tallafa kanmu.
Wane irin goyon baya kike samu daga mai gidanki wajen ci gaba da gudanar da ayyukanki?
Alhamdulillah, mai gidana yana goya min baya, don ba a taɓa nema na a ce in je ko da Kano ne ko Dawaki ya ce ba za ni ba. In ma shawara ce na nema zan yi. Kuma akwai uban ƙungiya Alhaji Aminu Ismail, shi ma duk wani goyon baya da muke nema a makarantar nan da aljihunsa ne da shawara ne yana yi mana. A ko da yaushe ƙofarsa a buɗe take.
Hajiya, ta yaya kike haɗa tafiyar da aikin gida da kuma kula da iyali da aikin ƙungiya?
To alhamdulillah, shi aikin karatu wannan da muke muna yi Litinin, Talata, Laraba, kamar yadda na gaya muku Alhamis. To muna kan zo makaranta ƙarfe 10, kafin mu fito duk wani abu da na san zan yi, zan yi shi a gida. In mun zo makaranta muna tashi zuwa ƙarfe 1. In mun tashi kuma na koma gida, duk wata harkoki na gida a lokacin zan samu damar yin su. Kamar harka ta ƙungiya kuma duk sanda aka neme ni, alhamdulillah mai gidana baya hana ni zuwa. Ba ni da wata matsala a wannan ɓangaren tunda a yanzu ba wasu yara a gabana. Daga ni sai auta sai mai gida, mu kaɗai ne a gida.
Kin ɗau tsawon wane lokaci kina aikin koyarwa da kuma tafiyar da ƙungiya?
Shi dai wannan aiki da na fara ina jin na kai shekara 20 da wani abu. Tun ba a san ina yi ba har Allah ya kawo ita Women Development Officer ta san cewa ina da sha'awar in tallafa wa mata 'yan uwana.
Na'am.
Ta jawo ni kuma duk wani abu da za a yi na ci gaban mata, alhamdulillah tana sa ni a ciki.
Yauwa, a lokacin tun kafin gwamnati ta shigo da kuma ƙungiya ko kuma wasu ƙungiyoyi haka masu tallafawa kamar ƙungiyar da kika faɗa a baya da suke baku gudunmawa a cikin shirin. Ya kika fara karantarwa da kuma koyar da ɗalibanki a lokacin da kika fara a kan kanki?
A gida nake koyar da su da daddare.
Na'am.
Bayan muna yi da manyan mata da daddare haka za su zo mu ɗan yi karatun addini, in koyar da in faɗakar da su harkar fiƙihu tunda kusan a nan muke da rauni da yawa. Wasu ba su san yadda za su tafiyar da harkar addininsu ba. To mukan yi da daddare daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10.
To daga baya sai na fuskanci cewa yaranmu ma suna yawo haka in sun taso makarantar boko ba sa zuwa makarantun Islamiyya, muna da ƙarancin su. Sai na ce da yaran su ɗan dinga zuwa ba ma tare da na binciki iyayensu ba, tunda alhamdulillahi tunda na zo garin nan gidana gidan yara na. Yanzu ne ma da bani da ƙananan yara ya zama cewar yawwa duk inda yara suke.
Yake duk inda yara suke za ki ga yara na
To sai na dinga jan yaran ce da ba an yi sallah azahar sai in ce ku zo a yi karatu. To daga baya har iyayensu suka fuskanci cewar ina da sha'awa haka, sai suke turo yaransu daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4 da an yi kiran sallar la'asar sai mu tashi. Kowa zai zo da ƙur'aninsa in biya masa in ɗora masa inda yake a makarantar safe. To daga baya da mazan suka ga haka su ma sai suka buɗe makarantun Islamiyya, tunda yanzu alhamdulillahi ta yara, ta yaran yanzu ba na koyar da yara.
Ta manya? Ta yara na.
Sai dai akwai wata ƙungiya M4D, ita ma ta zo nan ta shigo Dawaki, saboda haka tana aiki da ƙungiyar ci gaban mazaɓar Gargari gabaki ɗaya. To sai aka neme ni cewar in zo ni ma zan shiga cikin wani aiki. Yanzu haka muna aiki da yara 25 a ƙarƙashina, duk ranar Alhamis muke zuwa. Su kuma muna koya musu dabarun hikimomin rayuwa, muhimman hikimomin rayuwa. Kusan wannan aikin da yake a allo nasu ne ranar Alhamis muka yi. Akwai darasin da ake koya musu na nazari ta fuskar kyautata zato, sannan akwai sanin 'yancin kai, akwai nazarin bukatu, akwai gabatarwa, akwai kuma sadarwa, akwai shugabanci, akwai kuma hada-hadar kuɗi da sasantawa. Duk su ne darussan da za a koya yaran.
Duk abubuwan da suka shafi zaman rayuwa, zamantakewar rayuwa da kuma tafiyar da su.
Yawwa, su ne za a koya yaran. To yanzu mun yi guda uku da su. Mun yi nazari ta fuskar kyautata zato, mun yi wannan sanin 'yancin kai, mun yi nazarin bukatu. Shi kuma wannan ƙungiya tana aiki da yara ne saboda su ta fuskanci cewar duk wani abu na gwamnati ba a shigo da yara ciki. A wannan zama da muka yi guda uku, yaran sun fitar da bukatun, ana son su fitar da buƙatar abin da suke son gwamnati ta musu.
Ƙwarai kuwa.
To mu nan yaran sun fitar da buƙatar cewa suna son a gina musu makarantar sakandare, saboda a nan ba mu da ita.
Ba makarantar sakandare.
Babu a nan, sai dai su je Kwa, wasu kuma su je nan Ɗorawa Shehu, gabanmu ne kaɗan. To su na Kwa su ne a waɗanda suke je ka dawo suna samun 'yan matsaloli. Wani sa'in direbobin ba sa son su ɗauki yara na hanya, sai su ce su na Kano ba da safe. Dan a gabana an yi, yaran sun taru a titi suna son za su tafi makaranta, sai direban cewa ya shi wallahi ba zai ɗauki na hanya ba. Na ce ka ɗauke su zan biya ka. Yace wallahi ba zai ɗau na hanya ba, shi sai na Kano. To kin ga nan ma suna samun matsalar makara.
Matsala gaskiya.
Sannan da damuna sun ce wani sa'in ruwa yakan dake su littattafansu su jiƙe. Kuma wani sa'in idan tafiyar ta kama su ta a ƙasa za su dawo makarantar, shi ma wani sa'in yara marasa tarbiyya sukan ɗan biyo su. Duk kin ga yara suna cikin hatsari kenan. Saboda haka suka buƙaci cewa a ɗan sama musu makarantar wannan sakandare.
Sakandare.
Amma waɗanda suke zuwa Ɗorawa Shehu su ba su da matsala. Dalilin da ya sa na ce haka, akwai wani Lawan Shakka ya samar musu da mota. Kullum da safe za ta zo ta ɗauke su in an taso makaranta kuma za ta kawo su.
Alhamdulillah. A lokacin da kika fuskanci cewa akwai ƙarancin ilimi tattare da yaran da kike zaune da su, musamman yaran da suke kewayen nan, wasu za su tambaya ko ba makarantu a kewayen ne ko kuma me yasa ake samun irin wannan matsala ko aka samu irin wannan matsala a lokacin?
Da akwai makarantu a nan. Muna da makarantar firamare a nan, tsohuwa ce ma kuwa. Amma kuma yawanci a gaskiya yanzu malaman wasu ana ɗaukan su ne ba tare da sun san yadda ma za su koyar ɗin ba. Wani abin yaro baya fahimta, ko an rubuta masa an koya masa ba zai ɗauka ba. Kuma kin san ita koyarwa tana buƙatar wanda aka ba shi horo akan yadda zai koyar da yara. Wasu malaman kan wasu ma dai alfarma ce take kai su ga koyarwar. Amma dai a yanzu alhamdulillah, tunda yanzu bana koyar da yara.
Na'am, a lokacin da kika shiga makarantar horar da malamai, dama malanta kika yi sha'awa tun lokacin ko kuma ya aka yi ma kika fara kika yi sha'awar shiga garin malanta?
To kin san a da ana karatu ne na firamare, ana yi daga shekara ɗaya zuwa daga aji ɗaya zuwa aji 7. Bayan nan sai a yi common entrance. Idan an yi kuma su waɗanda suka yi maka interview su suke tura ka inda Allah ya kai ka. To a lokacin ne da muka zo a nan shekara nan muka je aka yi mana interview. Mu a lokacin ma Turawa ne suka yi mana interview.
To shine sai aka tura ni WTC nan ta Gwauron Dutse, nan na yi tsawon shekara 4.
To a lokacin kafin su tura ki makarantar horar da malamai, kina da sha'awa, akwai abin da kike sha'awar ko kuma kike da burin ki karanta a lokacin ba malanta ba?
Daman ni alhamdulillah tun da na ga mahaifiyata tana ɗan wannan aikin na koyar da mata, ni ma abin da na yi sha'awa kenan.
Na'am. Sai zama ya zo daidai da faɗuwa. To alhamdulillah. Sai lokacin kuke karantar da mata, musamman kuma tafiyar da aikin ƙungiya da koya musu sana'o'i da sauransu. Wani lokacin ya shafi fito da mata daga gidajensu da sauransu. Ya kuke wajen samun izinin mazajensu, musamman ƙalubalen da kika faɗi cewa wasu lokutan ba sa barin matan su fito. Ya kuke yi wajen tunkarar wannan ƙalubalen?
To alhamdulillah mu a nan yanzu kusan mazan sun fuskanci cewa duk wannan abubuwa da muke ci gaba ne. Saboda duk yawanci ɗaliban da muke da su yanzu kowacce da izinin mijinta ta zo. Ba wacce ta zo da ka. Yawanci za a zo a ce da ni da Allah ina son zan sa matata a makaranta, ya zan yi? To da mun saka fom ne za a yanka sannan a shigo. To kuma daga baya da muka fuskanci cewa wasu suna ganin kamar wannan fom ɗin ma zai ɗan zame musu matsala. Tunda wani sai ya ɗauka kamar wasu kuɗi ne masu yawa, ba kuɗi ne kuma masu yawa ba, ₦50 ne muka sa kuɗin fom ɗin. Mutum zai zo ya karɓi wannan fom ɗin ya cike ya dawo mana da shi. To daga nan kuma sai 'yan ₦20, tunda malaman nan ba gwamnati ce take biya ba. ₦20 ce duk sati, duk ɗalibin da muke aiki da shi ₦20 za a haɗa, shi ne za a ba malama tunda daga Kano take zuwa. Kin ga ₦20 20 a mutum 100 nawa za a samu? Kwana 2 take zuwa kuma. Ni da nake a gida ni ce nake zuwa kwana 4 nan. Amma ita malaman mu tana zuwa Litinin Talata ne kawai.
Na'am. To kuna koyar da abubuwan da suka shafi sanin 'yancin ɗan adam. Me yasa aka kawo wannan, aka shigo da wannan fannin cikin darussukan da kuke koyar da ɗaliban?
To wannan darasin Isa Wali su suka shigo mana da shi saboda suna ganin cewar yawanci duk ba a san meye hakkinka akan gwamnati ba. Tunda yawanci wani abu za ki ga ya faru amma mutum bai san cewa hakkinsa ne gwamnati ta bashi wannan abun ba. Kin ga kamar karatu, hakkin gwamnati ne ta karantar da mutanenta ko? Kamar su samar da asibiti, su samar da makaranta, duk hakkin gwamnati ne ko? Shi ya sa ma ita wannan ƙungiyar ta ce za ta shigo da yara wanda za su fitar da bukatunsu. Kuma idan ta fitar suna bibiya, tunda akwai inda aka daɗe ana aiki da ita wannan ƙungiyar kamar nan maƙotanmu Tattarawa, su yaran sun fitar da buƙatar makaranta ta irin kamar ni waɗanda ba su ƙarasa karatu ba. A yanzu haka su an gina musu ajujuwa 2.
Sai ɗazu kin yi maganar hikimomi ko kuma dabarun zaman rayuwa. Ko za a kawo musu wasu daga cikin abubuwan da ake koya wa ɗaliban ko masu kallon ma za a amfana da wasu?
Kamar dabarun hikimomin rayuwa su ne wannan ɗin nazari ta fuskar kyautata zato. Shi ne darasin farko da muka koya yara.
Na'am.
Ana son dukkan wani abu da mutum zai yi a rayuwa ya kasance kai ya zaci cewa abin nan zai zama mummuna a tare da shi. Sannan shi kamar wajen ɓangaren hakkin sanin kai akwai 'yancin rayuwa. Dukkaninmu muna da 'yancin rayuwa. Akwai 'yancin samar da ilimi. Dukkaninmu muna da 'yancin gwamnati ta samar mana da ilimi. Akwai 'yancin yin taro ba tare da an tsangwami mutum ba. Kin ga kamar wannan zaman da muka yi duk dole muna da 'yancin da za mu yi, ba wanda ya isa ya hana mu.
Na'am.
Kuma akwai 'yancin yin zaɓe. Kin ga shi ma akwai buƙatar a wayarwa da mata kai a kansa. Akwai 'yancin samun katin ɗan ƙasa.
Na'am.
Shi ma wasu mu ba su da shi, duk kuma 'yancin ka ne ka same shi, tunda wani sa'in za ka yi tafiya a nemi wannan katin ko kuma wani abu zai same ka wanda baka da wani identity card da za a san me ina kake.
Na'am.
Amma idan kana da wannan kin gani ba matsala, za a san ko daga wane guri ka fito.
Na'am. Kamar a garin nan yanzu waɗanne matsaloli ne ko kuma ƙalubale kuke ganin kamar abubuwan da suka shafi 'yanci ne ba a samu a nan da kuke ganin ya kamata a duba?
A nan dai kan alhamdulillah yanzu mu dai wajen samun 'yancin nan dai matsalar dai ita ce dai ta wajen karatun. Tunda kin ga karatun nan ba gwamnati ce take tafi da shi ba, har dai da daga gwamnati yake, amma malaman ba gwamnati take kula da su ba. Gwamnati ita ce kan ta assasa wannan makaranta, tunda daga ma'aikatan mata aka nemi cewar mu kafa ƙungiyoyi. Ƙungiyar nan ita ta haifar da wannan makaranta har muka kai ga wannan matsayin da muke.
Na'am. A ɓangaren sulhu kamar paralegal kenan, sulhu da kuma sasantawa, kamar waɗanne matsaloli ko kuma waɗanne irin sulhu kuka fi yi a nan ko kuma da suka shafi al'ummar nan?
To duk yawanci dai nan sulhun da muke yi duk yawancin kan na zamantakewa ne tsakanin miji da mata ko tsakanin kishiya da kishiya. Saboda har yanzu kin ga a nan Mazanmu wasu suna da ɗabi'ar dukan matansu kuma ba daidai ba ne ba. To wasu idan an kai ga wannan matsayin aka zo a gaya mana cewa ga abin da ya faru tsakanin wane da matarsa. To mukan ɗan kira su mu ji meye matsalar mu kuma shiga ciki, har kuma mukan ɗan tsorata su da cewa idan an kuma za mu kai su gaba. To kuma alhamdulillah duk wani sasanta da muka yi har yanzu dai ba mu samu abin ya sake dawo mana ba.
Kun samu kamar irin ƙararrakin da suka yi guda nawa?
Mun sasanta ƙararraki guda 14.
Huɗu. Alhamdulillah. Sai za mu je ga Hajiya, me kike so a rayuwa?
Ni kaina ko kwa gabaki ɗayan mu?
Ke kanki.
To alhamdulillah, ni kaina yanzu a rayuwa alhamdulillah ba zan ce babu wani abin da nake so ba, amma ni buƙata ta dai a ce tunda muna da sana'a, mun samu sana'a da aka ɗora mu a kai babba, buƙata ta dai ita ce in ga cewar mun samu guri namu na kanmu wanda za mu daga tafi da sana'o'inmu. Bari in ɗan koma baya. A ƙarƙashin wannan makarantar mun buɗe makarantu guda uku.
Irin ci gaban da kuka samu kenan.
A ƙauyukan, yawwa ci gaba ne.
Ci gaba.
A ƙauyukan da suke kusa da mu nan. Muna da aji a Wadau, muna da ɗalibai 53. Ɗalibanmu na nan su suke zuwa Asabar da Lahadi suna koyarwa, amma a yanzu harkar addini muke yi. Har dai da an ce mu ɗan ci gaba da karatun boko. To shi kuma wannan kin ga akwai buƙata a samu guri yanda za a samu allo. To kuma yawanci duk wajajen da ake karatun aro ake yi. Kuma muna da ɗaya a nan gaban mu kaɗan Gawalde. Shi kuma muna da ɗalibai 25. Sai ɗaya da muka buɗe shi gab da azumin nan, dan ni nake riƙe da ajin ma har yanzu ba mu kai wata malama gurin ba. Ni na dinga zuwa musu Asabar da Lahadi a Masha kenan. To shi ma a gindin bishiya muke karatu. To kin ga a Masha ɗin gindin bishiya ne inda muke karatu.
A can gaba.
To kin ga nan ma akwai buƙatar sai an samu guri da za a dinga karatun nan.
Gaskiya. Sai alhamdulillah. Duk makarantun nan duk an assaso su ne daga makarantar ne da suka
Duk wannan makarantar guda uku nan duk mu muka je muka ɗan zauna da su. Daman Isa Wali ita ta ba mu damar cewa mu ɗan zaga mu ɗan faɗakar da mata kan sanin 'yancin kai kuma da dai dogaro da kai. To muka ɗan aika musu cewa sai mu aika mai gari cewa rana kaza muna so za a tara mana mata da mazan ma. Za mu zo mu ɗan zauna da su. In muka je za mu ɗan tare muke tafiya da paralegal. Duk sanda za mu tafi muna aiki kuma da ɗan Hisba, na manta ban gaya muku ba.
Na'am.
Isa Wali ita ta haɗa mu da ɗan Hisba. Muna aiki da shi, to za mu je da Hisba da paralegal guda biyu. Mace ɗaya namiji ɗaya da shi ɗan Hisba. In mun je za mu zauna da mu mata za mu zauna da mata. Su kuma maza za su zauna da maza. Su ɗan faɗakar da su akan sanin 'yancin kan nan da aka koyar da mu da kuma muhimmancin yin sana'a da kuma muhimmancin samun ilimi ma ga matan gabaki ɗaya. To bayan mun zauna da su za mu ba su shawarar cewa idan suna da buƙata a buɗe musu aji su tuntuɓe mu. To su da kansu za su zo su ce sun shirya suna da buƙata a buɗe musu aji. Za mu je mu duba mu ga cewa eh lalle wajen da suke da shi ɗin ya dace da a yi karatu. To su nan Masha abin da ya sa har muka buɗe musu ajin ba tare da mun samu ginannen guri ba, sun dame ni kusan ko da yaushe su aiko su zo mai garin ya zo. Saboda haka ita Women Development Officer da ne mata magana ita ce ba damuwa za ta zo mu je. Da ita muka je aka zauna da matan nan aka buɗe musu aji, tunda da azumin nan ma zuwa nan da na dinga yi duk Litinin muna zuwa, da ita muke zuwa. Kuma a azumin duk makarantun nan da muka buɗe akwai malaman da suke zuwa duk shi nan Wadau suna zuwa ranar Lahadi. Malamai suna zuwa su faɗakar da su yanayin zamantakewa, hakkin iyaye, yadda za a yi sallah da kuma hakkin 'ya'ya a kan iyayensu duk ana faɗakar da su, da kuma hakkin miji a kan mata da hakkin mace a kan mijinta duk ana faɗakar da su. Mu kuma mukan je nan Masha da ni da ita Women Development Officer. Su kuma nan Gawalde su ma da malamar da take zuwa musu sau ɗaya a sati har aka yi azumin nan aka gama.
Kasancewar akwai bambanci lokacin da kuka yi karatu da yanzu. Ya kuka yi karatu a lokacin ko kuma ya yanayin karatun lokacin yake da yanzu?
To alhamdulillah mu lokacin da muka yi karatu kan a sannan mun ji daɗi sosai tunda malamanmu ma mu wasu Turawa ne kuma muna fahimta abin da suke. Akwai dai Hausawan namu, amma dai alhamdulillah lokacin da muka yi karatu ana faɗakar da mu. Kin ga lokacin da muka yi karatu bayan mun shiga aji da safe mun fito da yamma an yi sallah ƙarfe 4 muna komawa aji ana yin break. Bayan nan kuma ƙarfe 8 ma bayan an yi sallar isha shi ma ana komawa aji.
Insha
Amma yanzu kusan ina ga duk karatu ne ake yin sa.
A cigaba da karatu.
To amma yanzu ina ga bana jin ana wannan.
Ana irin wannan.
To masu kallon mu, yadda ta kasance da tauraruwar mu Malama Baturiya kenan a garin Dungurawa. Da fatan za ku kasance da mu mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku ga tauraro da za mu sake gayyato muku cikin shirin. Ni Nafisa Abdulkarim ke ce a huta lafiya. Assalamu alaikum.